A yau, insha Allahu ta'ala, zai yi karatu ne akan wani al'amari wanda nake gani ya zama wajibi a yi karatu a kan shi, wanda babu shakka zai kasance amfani gare ni, ni mai karatun, da kuma ku masu saurare. Wato mahimmancin ciyar da dukiyoyi da bayar da rayuka fi sabilillah, wanda babu shakka da haka ne addinin Musulunci ya samu ɗaukaka a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ma jama'ar da suka biyo a bayan shi, kama daga sahabbai har zuwa ga tabi'ai waɗanda su ne khairun nas. Babu shakka, uwa musulmi, addinin Musulunci addini ne wanda aka gina ta hanyar ciyar da dukiyoyi da ba da lokaci da rayuwa ma ɗungurungum domin ɗaukakar da kalmar Allah. Alƙur'ani mai girma a gurere daban-daban ya yi horo da ciyar da dukiya, musamman ga ayyuka waɗanda suka shafi addinin Musulunci. Haka ma hadisan Annabi sallallahu Alaihi wasallam da dama sun kwaɗaitar da mu ga yin hakan, wanda babu shakka da yin hakan ne jama'ar farko suka samu ɗaukaka da daraja da matsayi wanda suka samu, wanda a yau gashi mun rasa. Abdullahi bin Amr bin al'as, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yadda, ya ba mu labari daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, Naja awwalu hazihi al'umma bil yaqini wa zuhud. Farko wannan al'ummar, jama'a irin su Abubakar as-Siddiqul Akbar, jama'a irin su Al-Faruq, irin su Uthman bin Affan, irin su Ali ibn Abi Talib, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu yadda. Wallahi sun kuɓuta ne, sun tsira ne bil yaqini, da yin yaƙini ga Allah. Suna da yaƙini duk abin da suka aikata ga addinin Musulunci, Allah Maɗaukakin Sarki zai ba su sakamakon shi. Wallahi suna da yaƙini, a bisa haka ne suka bayar da rayukansu. Wasu daga cikinsu aka kakkashe su, wasu daga cikinsu aka raunana su, wasu daga cikinsu kuma gurin suke ina ma mutuwan za ta zo su afka mata su ma su mutu. Saboda suna da yaƙini da cewa idan aka yi tashin kiyama Allah Maɗaukakin Sarki zai saka musu ga ayyukan da suka aikata ma addinin Allah. Wallahi ba irinmu ba ne, mutane waɗanda suke gani idan su yi ma addinin Allah aiki haka ne kamar sun yi asarar dukiyoyinsu. Wallahi da yawa daga cikin mutane a yau, hange suke yi cewa idan su yi ma addinin Allah aiki, to sun yi hasarar dukiyoyinsu ne kurum. Don shi ne aiki alkhairi ya karantu a yau. Mu duba daga cikin waɗannan mutanen, kamar yadda na ba mu misali, akwai irin su Abdurrahman bin Auf, waɗanda suka ciyar da dukiya wadda a tarihin duniya ba a taɓa ciyar da ita ga addini ba. Wane ne zai iya ɗibar miliyan 900 ya ba mata Annabi? Ya ɗibi miliyan 900 ya ba waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Ya ɗibi biliyan 1 da miliyan 200 ya ba su a fi sabilillah.
Akwai wanda yake iya haka face mai yaƙini? Don shi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta su a Alƙur'ani yake cewa allazina yu'minuna bil gaibi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce waɗanda Alƙur'ani ke zama shiriya gare su, su ne allazina yu'minuna bil gaibi, waɗannan da suka yi imani da gaibi, suka san da cewa idan suka ɗibi dukiyarsu suka ciyar, akwai yini wanda Allah Maɗaukakin Sarki zai biya su adashinsu, akwai yini wanda Allah Maɗaukakin Sarki zai saka musu da mafificin alkhairi. Wa yuqimuna salata, kuma suke tsayar da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma ga abin da muka azurta su da shi suna ciyarwa. Mutane ne waɗanda arzikin da Allah ya ba su ba na duniya ne kawai ba, a'a, arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su arziki ne wanda suke ciyar da shi a duk lokacin da addinin Allah yake da buƙata. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kun ga irin su Abubakar As-Siddiqul Akbar kenan, waɗanda wallahi musulunci bai taɓa buƙata ba. Annabi bai taɓa miƙewa ya ce man zallazi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifuhu lahu ad'afan kathira. Wallahi face sun ɗibi dukiya mai matuƙar yawa sun ciyar ga addinin Allah ba. Wallahi haka bata taɓa faruwa ba. Ba za su bai wa annabi kunya ba, ko ba za su bai ma musulunci kunya ba. Wallahi a duk lokacin da musulunci yake buƙata sun ɗibi dukiya dubu kan dubu sun ciyar. La haula wala quwwata illa billah. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, kuma waɗannan su ne waɗanda suka yi imani da abin da aka saukar maka. Imanin su da Alƙur'ani imani ne na gaskiya. Mu kuma a yau shakka ke gare mu. Idan an karanta ayar Alƙur'ani an ce mu yi aiki alkhairi, ai mu gafa anya idan muka ɗibi dukiyarmu muka bayar, Allah zai iya biyan mu dukiyar nan? Anya ma akwai yinin kiyama? Wallahi da yawa daga cikin mutane suna da irin wannan tunanin. Wa ma unzila min qablika, kuma sun yi imani da abin da aka saukar gabaninka cewa Allah shi ya saukar da shi. Duk da yake an shafe aiki da shi, amma asalin littafin wanda aka saukar gabaninka kowane irin littafi ne, Attaura ne ko Injila ko Zabura, sun yi imani da cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi ya saukar da shi. Wabil akhirati hum yuqinun, kuma su game da lahira masu yaƙini ne, suna da yaƙinin cewa lalle duk yanda aka daɗe ana rayuwa ana kai da komo a duniya, za a wayi gari a wani yini wanda za a tayar da mutane daga kaburburansu a yi musu hisabi. To tun da ku haka ne, shirye suke su yi tattali ga irin wannan yinin. Don shi ne wallahi aka samu jama'a masu yawa daga cikinsu waɗanda suke ƙoƙarin aiki na alkhairi. Don shi ne suka samu ɗaukaka, har annabi ya ce na ja awwalu hazihil umma bil yaqini wa zuhud. Farko wannan al'ummar, waɗannan zaratan mazaizan sun samu rabo ne, sun samu tsira da kuɓuta ne bil yaqini wa zuhud, da yin yaƙini tare da taka tsantsan da duniya. Wallahi ba su ba duniya aminci ba. A duk lokacin da suka aikata aiki ɗaya na duniya, to za su yi ƙoƙari su bi shi da ayyuka daban-daban, ayyuka na lahira. Wanda kai ku wallahi a yau idan aka auna ayyukanka, sai ka yi ma duniya aiki 100, sa'annan ka yi ma addinin musulunci aiki ɗaya.
Wanda ke haka ma shi ke ganin cewa yana daga cikin manya-manyan malamai ko kuma manya-manyan ma'abuta addini. Domin wani sai ya share wata 6 ba tare da ya barkata ma addinin musulunci komai ba. Duniyar ce kurum ake nema dare da rana. To wacce al'ummar ta farko da su ba su bai ma duniya aminci ba, suna taka tsantsan da duniya, ba su neman duniya, babban abin da yake gurinsu shine ma indillah. Wallahi akan haka suka samu ɗaukaka da matsayi daban-daban, wanda Allah ya yabe su a gurere daban-daban a cikin Alƙur'ani, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu albarka, abubuwa daban-daban suka faru gare su. Wallahi yawa yawansu sun bar duniya komai ba su bari ba. Akwai wani malami daga cikin sahabbai da ake kira Al'ala'ul Hadrami. Wallahi ya bar duniya bai bar komai ba. Yanda ya shigo duniya ya bar duniya, mayafin da ya mallaka ƙwara ɗaya da shi aka yi mishi likafani ka alkhairi ba. Wani daga cikin tabi'ai wanda ake kira Abu Salil yake ba da labari. Ya ce, na kasance tare da Ala'u al-Hadrami, shi ne ainihin Al'ala'u bin al-Hadrami. Ya ce, na kasance tare da shi, haisu bi isa ilal Bahrain, a lokacin da aka tura shi yaƙi a ƙasar Bahrain. Ya ce, fasalakna mafazatan, muka hau daji, muka yi tafiya mai tsawo a cikin daji. Ya ce, fa'atishna atashan shadida, a cikin dajin sai ga ƙishirwa ta same mu, ƙishirwa mai yawa. Ga mu akan hanyar Allah, amma kuma ga ƙishirwa ta addabe mu, har ma wasu daga cikinmu sun kai ga sai an riƙa su saboda ba su iya tafiya. Hatta khashina ala anfusina hilak, har sai da muka ji tsoron halaka ga kawunanmu. Ya ce kuma gashi ba mu san mi an nisan tafiyar ba, ina ne za a cimma gari, babu ruwa gaba babu ruwa baya. Ana haka sai aka ambaton ma wannan malamin Al'ala bin al-Hadrami, aka ambata mishi cewa fa gafa abin da ake ciki, mutane suna cikin kishirwa, ire-iren ku bayan Allah na gari ana neman addu'anku. Wallahi ya miƙe saboda ya raga ma Allah. Dukiya bata taɓa kwana a gidan shi ba face ya ciyar da ita fi sabilillah. Wallahi bai taɓa bari dirhami ɗaya kwana a gidan shi ba. Da an cire abin da za a ci saura, ai sa kan baɗa ina aikin Allah yake kuma sai ya ciyar. Don haka ya zaɓi wasu sunayen Allah guda huɗu daga cikin sunayen Allah, ya roƙi Allah da su. Wallahi sunaye ne waɗanda duk abin da ka roƙi Allah da su Allah zai baka. Ya san waɗannan sunayen, ya zaɓe su guda huɗu, ya ambaci Allah da su, ya ce, ya Allah ka shayar da mu. Wallahi yana aje hannu sai ga wani irin girgije hadari ya taso, ci da ake ana walƙiya. Nan take ruwa suka sabko, sahaban da suke tare da shi da kuma tabi'an da suke tare da shi suka sha har sai da suka ƙoshi. Suka yi guzurin ruwan nan suka kama hanya, suka ci gaba da tafiya. Ana a haka har sai da suka cimma gaɓar wasu ruwa. Tekun ya gitta musu. Ya za a yi a tsallake wannan tekun za a je wajen yaƙi fi sabilillah? Dole sai an nemi jirgin ruwa. Suka yi jiran jirgi ba su gan shi ba. Suka yi kambaɗar jirgi ba su gan shi ba. Babu jirgi kuma ga su suna akan hanya. Ya za a yi kenan? Sai aka tambayi Al'ala bin al-Hadrami, akramakallahu, kuma menene mafita gare mu? Ya ce, na san mafita. A cikin waɗancan sunayen Allah guda huɗu sai ya zaɓi uku kuma, ya roƙi Allah da su. Yana aje hannu saboda ya ƙini da cewa Allah ya karɓa, sai kaɓa kan dokin shi kawai, Ya ce mu je cikin ruwan. Wallahi suka kama hanya saman ruwa suna tafiya. Abu Huraira ke ba da labari. Ya ce fama shaina alal ma'i fa wallahi mabtallat adamun wala khufun. Ya ce wallahi muka kama hanya tafiya muke a saman ruwa. Ya ce ƙafar wani daga cikinmu mai tafiya ƙasa bata jiƙe ba. Haka ma takon wani ƙofaton wani raƙumi bai jiƙe ba. Haka muka tafi har muka tsallake waɗannan ruwan. La haula wala quwwata illa billah. Yace ga mu kuma lokacin muna da yawa, mu 4,000 ne, muka taka ruwa muka yi tafiya muka tsallake su, babu abin da ya taɓa jiƙewa cikin jikinmu. Yace lokacin da muka tsallake sai ya waiwayo mu, ya ce akwai wanda ya manta da wani abu saman ruwa in je in ɗauko mishi? Suka ce babu wanda ya manta da wani abu. Suka tsallaka suka cimma Bahrain, suka yi yaƙi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba su nasara. Wani abin mamaki, bayan sun samu nasara dole a aje kam na sojojin musulmi, saboda babu mamaki idan musulmi suka juya mutanen ƙasa su sake yin ridda. Abu Hurairah ya ce fa'a kama biha sana. Al'ala ibn al-Hadrami ya zauna tare da rundunar musulmi a wannan ƙasar ta Bahrain tsawon shekara ɗaya. Sun mata sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ran shi. Aka duba bai mallaki komai ba. Abu Hurairah ya ce fa kuntu fi man marradahu wa gassalahu wa kaffanahu wa salla alaihi wa dafanahu. Ya ce wallahi ina cikin waɗanda suka yi jinya shi. Da yawa fati kuma yana cikin waɗanda suka yi mishi wanka, suka sanya mishi likafani kuma suka yi sallah gare shi. Kuma yana cikin waɗanda suka turbuɗe shi. Ya ce falan ma da fannahu, lokacin da muka turbuɗe shi sai muka zargi kanmu, anya za mu turbuɗe shi a wannan gurin? Guri ne fa wanda karnuka suke zuwa da kuma dabbobin dawa, ba za su tuno kabarin shi ba. Ya ce sai muka tsaya muna kokwanto, daga ƙarshe dai ga baki dai muka yi ittifaƙin a tone shi daga wurin a mayar da shi wani guri domin a turbuɗe shi, saboda wannan gurin ba amintaccen guri ba ne. Ya ce faka shafna an turaba, sai muka kwashe turɗa daga gare shi. Ya ce muna kwashe turɗa sai muka gara mai holoko falam na jidhu fi kabrihi. Ba mu same shi a cikin kabarin shi ba wallahi, la haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ya ɗauki shi. Wannan hadisin ba ƙirƙirwa ne ba, wannan asarin yana a Mu'jam as-Sagir na Imam Tabarani, hadisi na 400. Sa'an yana a cikin Mu'jam al-Awsat, hadisi na 3495, yana cikin ko Mu'jam al-Kabir a ainihin hadisi na 167. Mu dubi bayan Allah yanda Allah ke da su. Akwai bawan Allah da ya ba da wasici idan ya mutu kada a sanya mishi likafanin haram. Ya ba da wasu zannuwa guda biyu ya ce ga su su ne za a mishi likafani da su. Da ya mutu, ‘ya'yan shi suka ga ba su gamsu ba sai suka ƙara ɗaya. Aka turbuɗe shi. Wallahi abin mamaki, sun turbuɗe shi kashe gari tun da safe sai suka ga an tuɓe wannan rigan da suka ƙara, an fitar da ita wajen kabari, an jefar da ita. Al'amarin bayan Allah na gari kenan, waɗanda sun tsira ne bil yaqini wa zuhud, da yaƙini da kuma taka tsantsan da duniya. Wallahi ba duniya ce mahi girman abin da suka mayan gaba ba. Don shi ne aka wayi gari gidan annabi ma babu abin da za a ci. Ummul muminin ta ce sai a share kwanakin wata 2 gidan annabi ba a tukunya ba. Kulna lananzuru ila hilal thumma hilal thumma hilal fama uqida fi abyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama narun. Ya share kwanakin wata 2 ba a aza tukunya a gidan manzon Allah ba. La haula wala quwwata illa billah. Wasu na mamaki, Ga annabi da matsayi a gurin Allah, kuma haka ya faru gare shi. Annabi ya ce, wallahi ba ni gurin wai a ce an ba ni zinari wanda ya girman dutsen Uhud. Mun san dutsen Uhud? Wallahi dutsen Uhud ya fi garin Sokoto girma. To a ba shi zinari wanda ya girman dutsen Uhud, ya ce ya kwana 3 ga hannun shi. Fati ya rabe shi, ya ce ku na nan ku amsa, ku na can ku amsa, ku na nan ku amsa, ya ƙare. Don haka lokacin da wafati ya zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wasu ‘yan sulalla ga hannun shi. Ya ce ma Aisha, waɗannan sulallan ki kwashe su ki bashe su fi sabilillah, ki kai ma Ali ya rabe su. Ita kuwa Aisha ta himmantu ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ummul mu'minin Aisha ta himmantu ga annabi sallallahu alaihi wasallam, irin yanayin da yake ciki, domin yana faɗin a kwashe dukiyar ‘yan sulalla ne fa, sai ya suma. Yana farfadowa abin da ya fara cewa an kwashe dukiyar, ta ce za a yi ya Rasulallahi, sai kuma ya sake suma. Ya sake farfadowa ya ce shi an kwashe, ba za ki yi abin da na hore ki ba. Nan take ta aika da ‘yan sulallan nan da ba su ce sule 6 zuwa 7 ba, ta aika ma Imamu Ali, shi kuma ya rabe. Ran da annabi ya bar duniya a wannan yinin, ta ce waɗannan sulallan sun ƙare, an rabe su. Wallahi sai da ta ɗauki fitilan da take karatun Alƙur'ani da ita, ta bayar, ta sayar da ita, sa'an nan ta samu abin da za ta samu bakinta na salati. Ummul mu'minina kenan, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Wannan hadisi Imamu Tabarani ya zo da shi a cikin littafin shi na Mu'jam al-Awsat, hadisi ne sahihi. Don haka farko wannan al'ummar a haka suka rayu. Irin su Umar bin Khattab, wallahi ba su tara duniya ba. Har Ummul Mu'minin ke cewa tuwfiyan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa dir'uhu marhunatun indal Yahudi. Manzon Allah ya bar duniya, alhalin kasancewar sulken da ma yake zuwa jihadi da shi yana wajen wani Bayahude jingina. Ana cikin hali na mawuyacin hali, ba abinci a gidan manzon Allah. Gashi bai da lafiya, su ma yake yana farkowa, su ma yake yana farfadowa. Nan gashi kuma babu abinci a gidan shi. Dole ya ɗauki sulken shi ya ba maƙiyin Allah. La tajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku. Dole ya ɗauki wannan sulken ya baiwa ba Yahude jingina. Aka ba shi ‘yan sa'uwa na sha'ir. La haula wala quwwata illa billah. Annabi Muhammad fa kenan. To wallahi a haka sahabbai suka rayu. Amma annabi ya ce wa ya haliku akhiru hazihi al-umma bil bukhli wal amal. Ƙarshe wannan al'ummar za su halaka ne bil bukhli da ruwa, wal amal da kuma gurin duniya. Idan an ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifuhu lahu ad'afan kathira. Ga mutane da dukiya dubu kan dubu, ga mutane da miliyoyin dukiyoyi, amma ba su iya ciyarwa saboda Allah. Wallahi addinin musulunci ba shine himmarsu ba. Addinin musulunci bai a bakin komi gare su. Babban gurinsu ko babban himmarsu ita ce duniya. Sun ɗauke ta uwa, kuma sun ɗauke ta abokiyar zama. Don haka za su halaka ne da ruwa. Don shi ne kamar yadda yake a littafi a Shu'abul Iman na Imamul Baihaqi. Wallahi Annabi Musa alaihi salatu wassalam wani lokaci yana zaune, sai Iblis ya same shi. Iblis yana lulluɓe da wani ɗan bargo haka, sai ɗaga bargon ya dubi Annabi Musa. Annabi Musa ya ce mishi, man anta, kai kuma wannan wane ne, wani irin mutum ne? Kala ya ce, ana Iblis, ni ne Iblis. Annabi Musa ya ce, fala hayyakallah, kada Allah ya raya ka.
Ma ja'a bika, me ya zo da kai guri na kuma? Ni da ke kiran mutane su bauta ma Allah, kai da ke kiran mutane su saba ma Allah, ko me ya gama ni da kai? Ya ce ji'itu li usallima alaika, na zo ne kawai dai in maka sallama. Liman zilatika min Allahi wa makanika min, saboda matsayinka a gurin Allah da kuma girmanka a guri ne. Nan fa sai labari ya kauri tsakanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Iblis. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ke tambayar Iblis, wai waɗanne ayyuka ne idan mutum ya aikata su istahawasta alaihi, ai ka samu dama ka sami shi ragwama ka tuƙa shi yadda kake so. Da shi ɓatar da mutane kake yi, wai halama waɗanne ayyuka ne mutane ke aikatawa kake samun dama a kansu? Iblis ya lissafa ayyuka ɗaiɗaiɗai har guda shida. Ya ce masu aikata waɗannan ayyukan babu shakka a duk lokacin da suke aikata su, zan samu dama in samu su linzami sai inda na juya su. Daga ciki kuma akwai ruwa. Ya ce ma Annabi Musa, don haka kada ka taɓa fitar da sadaka za ka ɓaci ta, face ka tabbatar da cewa ka miƙa ta. Domin idan baka miƙa ta ba, ka tsaya wani ɓata lokaci, to zan zo in dabibiye ka, in hana maka ka bashe ta kuma in zama ni ne limami gare ka. To da irin wannan ruwa ce ƙarshen wannan al'umma za su halaka. Wallahi ba ƙirƙirar wannan asarin na yi ba, malamai suka zo da shi. Ka duba a Muktasar na Tarihu Madinati Dimashq a juzu'i na 7 shafi na 460. Wallahi wannan kisar tana ciki. Haka ma Imamul Baihaqi ya zo da ita a Shu'abul Iman, hadisi na 3291. Iblis yakan samu nasara ga mutum ya sanya mishi ragwama in mutum ya kasance yana cikin maruwata, musamman ruwa wa addini. Don shi ne wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ayyukum malu warisihi ahabbu ilaihi min malihi. Wane ne daga cikinku dukiyar magadan shi tafi soyuwa gare shi bisa ga dukiyar shi, shi tashi ta kai shi? Ina sabai suka daga kai, ya Rasulullahi, wanda kuma irin mutum ne zai zama haka? Ka ce dukiyar magadanka ka fi son ta bisa ga kai dukiya taka ta kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su, abin da ka ɗiba ka bayar fi sabilillahi shine dukiyarka, abin da kuma ka yi tattali har ka mutu shine dukiyar magadanka. Da haka duk wanda ya aje dukiya yana ta tattalinta, ya sabu anna malahu akhlada, to babu shakka wannan ya fi son dukiyar magadan shi bisa ga dukiyar shi. Domin ita dukiya bakin ƙarshenta ta kai ka bakin kabari, tana aje ka ga kabari sai ta dawo. Ta yi bankwana da kai. Aikin da ka aikata, sadakan da ka yi da ayyuka na alkhairi su za su bi ka har cikin kabarinka. Ko da mutum zai shiga cikin kabari, yawan laifuffuka ne ya sa ubangijin shi yana fushi da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqatu sirri tutfi'u ghadaballah. A lokacin sadakar sirri wadda mutum ya yi a ɓoye, lokacin za ta nuna mishi amfaninta, domin ko za ta hure mishi hushin Allah. Wallahi babu wanda ke riƙa ɓoye sadaka a kullun dare da rana face sai ya waye gari a cikin kabarin shi bai tare da hushin Allah. Sa'an ya miƙe a yinin kiyama alhalin kasancewar ubangijin shi yana wanda ya yarda da shi. Babu wani aiki da bawa ke aikata wanda ke karkarar zunubai yana kakkaɓe su tamkar sadaka. Don shi na sahabbai suka rayu ba su da aiki illa ciyar da dukiya, da sun ji aiki alkhairi sun basuwa. Wani hadisi da Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya karantar da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min mujibatin rahama it'amul miskin, yana daga cikin abubuwan da ke wajabtar da rahamar Allah, Mutum ya kasance yana ciyar da miskinai. Ashe ko rashin ciyar da miskinai yana daga cikin abubuwan da ke jama mutane matsala. Wala yahudduna ala ta'amil miskin. Allah ya ce masu bone waɗanda za su sha wuya a yinin kiyama, waɗanda to ranar mutuwarsu za su fara ɗanɗanar kuɗarsu, su ne waɗannan da ba su kwaɗaitarwa ga ciyar da miskini. A ƙarshen sura kuma ya ce wa yamna unal ma'un, kuma suna hana taimako. Taimako abin da suna iya su aikata na taimako, idan an neme su ba su yi. To irin waɗannan masu hana alkhairi, masu hana taimako, to ranar mutuwarsu wallahi za su fara ɗanɗanar kuɗa. Da an ɗauki rayuwa an je da ita sama ba a buɗe mata ƙofa ba, aka dawo da ita, kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin, wallahi za a koma da su cikin ƙasa. Tun a wannan yinin hargowa suke yi, yinin kiyama in sun tashi kuma za su cimma ashaddul azab. Fa iza ja'ati tammatul kubra yawma yatazakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizatil jahimu liman yara. Fa amma man taga wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. La hawla wala quwwata illa billah. Wallahi Allah madaukakin sarki yake karantar da mu. Wanda ya girman kai ga kiran da ake mishi, wa athara al-hayata ad-dunya, ya zaɓi rayuwar duniya ya fifita ta. Zai iya kashe miliyan ga duniya, amma ba zai duniya bisa ga abin da zai haɗu da shi a gurin Allah. To fa innal jahima hiyal ma'awa, wutar jahim ita ce makomashi. A farkon magurin Allah madaukakin sarki ce fa iza ja'ati tammatul kubra, idan uwar masibu mafi ɗaci ta zo, mafi girma, ita ce yinin kiyama. Yawma yatazakkaru al-insanu ma sa'a, yini ne wanda mutum yake tuna duk abin da aikata. Ka fitar da dukiya za ka bayar, abokinka ya ce a kada ka bayar. Ka je za a je wajen tarawihi, abokinka ya ce mu je wajen disco, kuma wallahi a wannan yinin duka za ka tuna. Mutum zai tuna tun lokacin da yake faɗuwa daga mahaifa, ai samu basira ya tuna ga sadda yake fitowa daga cikin cikin mahaifiyar shi, har zuwa lokacin da ake ɗauka shi a kai shi kabari. Yau mai tazakkarul insanu masa'a wa burrizatil jahimu liman yara, kuma za a bayyanar da jahim ga wanda yake ganinta. Domin wasu fuskoki a wannan yinin ba su ganin wutar jahim. Ya Allah maɗaukin sarki ka samu ciki. Za a zo da ita janye, mala'iku biliyan 4 da miliyan 900 suna janye da ita. Yi uta bi jahannama yawma izin laha 70,000 zimamin. Za a zo da ita tana da linzami 70,000, ma'a kulli zimamin 70,000 malik. Tare da kowane linzami akwai mala'iki 70,000. Ya jurruna hasu ma suna janye da ita, wallahi haka za su zo janye da ita. Don shi ne Allah Maɗaukakin sarki ke cewa inna anzarnakum azaban qariba.
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
La haula wala quwwata illa billah. Allah Maɗaukakin sarki da kanshi yake cewa inna anzarnakum azaban qariban. Lalle mu mune muku gargaɗi da azaba ƙariban wadda take makusanciya. Kai ɗan adam kana hangenta nesa, amma shi kuma Allah ya san makusanciya ce. Domin komai daɗewar duniya ta tashi, ba za a jinkirta maka har ta tashi ba. A kwana a tashi, kwatsam za ka wayi gari a cikin kabarinka. Wallahi ‘yan uwanka ne da danginka za su gina ramin su saka. Abin da ka mallaka na duniya ka ba shi baya. Yanzu abin da ka aikata shi ne zai zauna tare da kai. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yake muna gargaɗi, azaban ƙariban, azaba makusanciya, yawma yanzurul mar'u ma qaddamat yadahu.
Yinin da mutum yake dibin abin da hannayen shi suka gabatar, ya ga manyan-manyan ayyukan shi na zunubi ga su ga fili yana ganin su. Ya kulul kafiru ya laita ne kuntu turaba. Wallahi a yinin ne kafiri zai cewa ya kai cuna, kuntu turaba, ina ma a ce na kasance turɗa. Saboda ya rayu a rayuwar duniya rayuwa wadda bata amfane shi ba, domin ko an ƙara zaman na duniya 60 au 70 sun wuce. An shiga kuma wata rayuwa ta lahira. Gashi tun mutuwar shi a cikin kabarin shi azaba yake haɗuwa da ita, har yinin kiyama ya tsayu bai gama gamuwa da azabar ba, ko bai san ran da zai fita cikin azabar ba. Ga azabar kuma arabiya, kullum azabar ta jiya ba ta kai ta yau ba, kullum gwamma jiya da yau a wutan jahannama. Wallahi kullum azaban ƙara yawa take yi. Yau idan an fito da wannan samfurin na azaba, gobe wani samfuri za a fito da shi. Duk da yake da an tashi ainihin kiyaman ma, kafuri ya miƙe ya dubi ƙasa ya ga ba irin ƙasan da ya saba gani ba. Yawma tubaddalu al-ardu ko ghayra al-ard, ranar da ake canza ƙasa ba wannan ƙasar da kake gani ba. Wasamawa da kuma sammai duka za a canza su. Ya daga kai sama ya ga sama ta yi jajir kamar fatar akuya. Ɗiga take tana narkewa tana ɗiga. A jima kuma saman za ta tsage, mala'iku su kama saukowa. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Faji a yawma izin bi jahannama, yawma izin ya tazakkaru al-insanu anna lahu dhikra. Wallahi a lokacin ne mutum zai tuna duk laifin da ya aikata. To sai dai ko menene amfanin tunawar? Tunda ba a tuna lokacin da tunawar take da amfani ba. Ya kulu ya laitani qaddamtu li hayati. Mutum zai ce ya kai cuna abin da na gabatar ga rayuwata. La haula wala quwwata illa billah. To da irin wannan rowar ce wannan al'ummar za ta halaka. Wanda musamman ma a kullun safe mala'iku saukuwa suke suna roƙon halaka ga maruwata. Mun kusan mala'iku la ya asuna Allah ma amarahum ko? Baki ne wanda bai saba ma Allah. Ko mun san yadda suke da matsayi da kuma girma a gurin Allah, musamman idan suna roƙo. Tunda ba su saba ma Allah. Kuma Allah ya halicce su ne don ɗai su riƙa saukuwa suna roƙo kullum safe. Annabi ya ce, ma min yau mai illa wayan zulu malaka ne. Babu wani ne face mala'iku biyu sun sauko. Ya kula ne cewa suke yi, Allahumma a'adi munfiqan khalafa. Ya Allah mai ciyar da dukiyar shi ka bashi maiwa. Wa a'adi mumsikan talafa, shi kuma wanda ke riƙe dukiyar ya Allah ka bashi halaka. Wallahi roƙon halaka suke yi ga duk wanda bai ciyar da dukiyar shi fi sabilillah. Imamu Muslim ya zo da hadisi a littafin sahih, hadisi na 1207. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya miƙe a cikin sahabban shi, kamar yadda Abu Huraira yake ba da labari. Yace man asbaha minkumul yawma sa'iman, waye waye gari a cikin ku yau yana azumi? Faqala Abu Bakrin radiyallahu anhu ana. Ya Abubakar ya ce ni ne ya manzon Allah, yau azumi nake yi. Faqala man at'ama minkumul yawma miskina. Manzon Allah ya ce cikin ku to yau waye ciyar da miskini? Faqala Abu Bakrin ana. Abubakar ya miƙe ya ce ya Rasulullahi yau na ciyar da miskini. Qala manzon Allah ya ce man tabi'a minkum al-yawm al-janaza. Wa ya bi jana'iza yau? Man tabi'a minkum al-yawma janazatan. Wa ya raki gawa a yau daga cikin ku aka rufe ta? Qala Abubakarin ana. Abubakar ya ce ni ne. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man ada minkum al-yawma maridan. To wa ya je ya ziyarci marar lafiya daga cikin ku yau? Qala Abubakarin ana. Abubakar ya ce ni ne. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma jama'at hazihi al-khisal Qattun fi rajulin illa dakhala aljanna. Yace wallahi waɗannan ɗabi'un, waɗannan ayyukan ba su taɓa haɗewa ga bawa ba face ya shiga aljanna. To yau irin waɗannan ayyukan muke yi? Wallahi ba irin su muke yi ba. Dawa dawa cikin muke zuwa asibiti. Mun san yau ana Ramadana ko? To amma dawa dawa yau ya ciyar da miskini? Dawa dawa ya ziyarci marar lafiya? Kuma dawa dawa wani ma idan an ce za a makabarta sai ya dafe hula ya yi gida. Kada ya je ya ga kaburbura hankalin shi ya tashi. A ce wani mu je, ya ce wallahi ai ina jin tsoro. Wato ban son zuwa makabarta. Rayuwar ta riga ta mutu. Bai son ya ga makabarta don ya san abin da ya gabatar ko? Bai yi aikin kirki ba. Kuma bai da niyyar aiki na kirki, domin da ya je makabartan, da babu mamaki zuciyar shi ta karaya, ta yi taushi, idan ya dawo sai ya ayyuka na alkhairi. Amma bai yi aikin alkhairi ba ko bai da gurin ya aikin na alkhairi. Rayuwar ta riga ta mutu. To ƙarshe wannan al'ummar za su halaka ne bil bukhli wal amal, da kuma gurin duniya. Wanda wani malami daga cikin malaman musulunci ya ce babu sharri wanda ɗan adam ya tara kamar gurin duniya. Domin mahama yake da gurin duniya, to ba zai taɓa dagewa ya aikin Allah ba. Kullum tunanin duniya ne. Abin da ya samu a yau bai wadace shi ba, gobe bai, kullum abin da yake guri ina ma ya samu abin da bai da. Idan ya aje miliyan, tunane yake ya za a yi su kai miliyan 2. Idan ya aje 2, tunane yake ya za a yi su kai 4. Idan ya aje 4, 8 yake nema. Idan ya aje 8, 16. Kullum tunanin duniya yake yi. To mai gurin kullum duniyar ta riƙa taruwa gare shi, anya zai iya cirewa ya bare ci a yi aikin Allah? Wallahi ba zai iya ba. Wanda ita kuma sadaka ba ta taɓa rage dukiya. Annabi ya ce sadaka ba ta taɓa rage ma dukiya yawa ba. Wallahi sadaka ba ta taɓa rage ma dukiya yawa ba. Wani malami daga cikin sahabbai yana da wata baiwa. Kullum safe abin da ya mallaka ciyarwa yake fi sabilillah. Ranar ya wayi gari da sulalla 3. Ya ɗauko haka ya bata aji a yi cefane, sai wani mabaraci ya zo ya ce, ina mai bani sadaka fi sabilillah? Sai ce baki na ko kuma in ba Allah. Ya ce kai, wallahi ba zai ma rayuwa ta da'a ba. Sai ya ɗauka ya miƙa mishi. Ya ce ai biyu su rage, sule biyu su rage, sai in ɗauke su a yi cefane. Ya juyo haka kuma sai wani ya ce ina mai bani sadaka fi sabilillah? Sai ya ɗauki ɗayan ya bashi. Ya juyo haka kuma ɗaya ya sake dawowa, shi ma sadaka yake nema fi ya ɗauka ya miƙa mishi. Sai ce inni idan sa'im. Ya ce yau kam zan ci gaba da azumi, babu tun ci abinci. Ya samu shimfiɗa shi ya kwanta yana ta zikirin Allah. Zikirin Allah kawai yake ta yi tun da safe har azahar. Ya tashi ya je masallaci ya sallah ya dawo, har lokacin buɗe baki ya yi. Shi dai bai san ya aje ba, ko bai ba so ajiya ba. Ya zo haka garin ya zauna, ko da diba ashe bai wannan ta je ta yi rance ta samo mishi abinci. Ta dafa abinci ta kawo mishi. Ya zauna sai ta ce mishi, amma kai wani abu mai ban mamaki. Ya ce menene kuma ya faru? Ta ce kuɗi ne na zo na tarar bisa shimfiɗarka, ka bar suna a fili inda mutane suna iya su ɗauki. Ya ce wallahi shi bai aje komai ba. Ta ce wallahi to ga su. Ko da aka janye shimfiɗa sai aka ga sulallan zinari waɗanda yau idan ka fasara su sun fi naira miliyan 10 na Najeriya. Rizqun min indillah. Sule 3 sun ja waɗannan kuɗi. La haula wala quwwata illa billah. Akwai wata mata ita ma aikinta ciyarwa da ayyuka na alkhairi. Wata rana ta ɗauki azumi kuma ga ta akan hanya tana tafiya.
Wanda take tafiyan tare da shi ba Yahude ne, yana tare da matar shi. Ba Yahude kuma ya fi kowa ke addinin Allah, la tajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku. Sun fi kowa ƙiyayya da addinin Allah. Wannan ba Yahudan ya ce, yau tun da kika yi azumi kuma ga muka hanya, idan lokacin buɗe baki wallahi ba zan baki ruwa ba, kuma baki guzurin komi ba. Ya kwankwami matar shi ce, ke kuma na san halinku na mata, kada ki sake ki bata ruwa. Lokacin buɗe baki yayi, gata tana jin kishirwa kamar ta faɗi, suka hana mata ruwa. Wallahi suna a haka sai suka ga guga daga sama tana zazzalowa har sai da ta kawo daidai bakin matar nan. Matan nan ta kwankwaɗe ruwa gwargwadon yadda take iya sha, sa'an nan aka ɗauka guga aka yi sama da ita. Wallahi duk wanda ya bi Allah, Allah ba zai bari ya kaskanta ba. Kuma duk abin da ka ciyar fi sabilillahi, wallahi ba ka yi hasara ba. Allah Maɗaukakin sarki zai mai maka shi. Amma me yake faruwa da ba mu iyawa? Abin da ke hana mana ciyar da dukiya shine babban maƙiyanmu Iblis. Domin ku shi ke nuna mana idan ka bayar to talauci fa, talauci zai bi baya. Amma idan aka yi ƙyalƙyal aka ce maka ɗan turan giwa fa, sai nuna maka idan baka bayar ba kayi abin kunya. Ya ce ba shi gida ko ba shi mota. Ya ka ji an ce an ba makiɗi gida, an ba makiɗi mota, an ba shi menene, an ba shi menene. Arziki mai yawa, amma da an ce man zallazi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifuhu lahu at'afan kathira. Ana horon mutane da ciyar da dukiya fi sabilillah. Ya ga ya noke kai ƙasa. Shedan yayi halin shi, la haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ke cewa ash-shaytanu.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Allah madaukakin sarki ke cewa ash-shaytanu ya'idukumul faqra. Shaytan ya nemi ku wa'adi da talauci. Idan kuka ba Allah dukiya za ku samu talauci. Idan ka ɗibi yanzu 100,000 ka bayar fi sabilillahi, to ya za ka yi da lalura kaza? Sai ya kama ka lalurorin duniya ya zube maka. Ba mamaki lokacin da yake zuba maka lalurorin ma kana kusa ga mutuwa, mala'ikin mutuwa na nan na jiran kai ta guda ya ɗauke ran. Baka sani ba. Kwatsam ya mutuwa ta ɗauke ka baka shirya komai ba, baka ɓarkata ma kanka komai ba. Idan ya nuna maka talauci wajen ciyar da addinin Allah, wa ya amurkum bil fahsha'i, kuma sai ya hore ku da yin alfasha. Mace ta wuce sai ya ɗibi idanunka ya aza kanta. Ai wacce ita ta dace da kai. Sai a aika a kira ta, tsaya ki ji mana. Nan take sai wanda ke cewa bai da 3,000 waɗanda za a sa kwanon masallaci, wanda ke cewa bai da 2,000 waɗanda za a sai makirfan a yi wa'azi, wanda ke cewa bai da 500 da za a sai alkur'ani a karanta, shine kuma zai kiranta wata kafura ma, don yawa yawan ma ba ko musulmi ba ne. ‘Yan matan da suke zagaye a cikin gari ba ko musulmi ba ne, yawa yawansu. Ya kai tsaye yanzu a rubuta mata cek, ki je banki, ki je banki kaza ki amsa naira 100,000. Jibi ta ce ni fa ba zan iya ba sai in kana sai mini mota. Mota kurum wanda aka ce ga tayan motan da ake zuwa wa'azi ta yi faci, ya ba da 200 a je a kai faci, ya ce bai da. Shine kuma zai zuwa matan banza ta fi mishi Allah. Ya zara kuɗi a biya mata mota. Laluran jiya daban, ta yau daban, kuma ta gobe daban. Kullum cikin hidima yake a kanta. Da ya hangi malamai sun dumfaro shi, sai ya noke kai, ya ɓata fuska, ya yi kamar mai gadin wuta.
Wallahi bai sa a dumfare shi da maganar addini, saboda shaiɗan ya nuna mishi mahama ya ba da koda taro ne a addini, to dukiyar shi za ta ƙare. Amma ga duniya fa, Iblis ya karantar da shi daga duniya sai Kaduna a hole. Idan baka ci ba to ai sai ka bari ka mutu a ci ma. Don haka ka hole ka gwangwaje. Idan an zo kulob na ƙwallo shi ke ba da kuɗi ko? Ya kwashe 50,000 ya bayar. Idan an zo wata wasa ko wata shiririta ta duniya ya ɗiba ya bayar. Gangami na yawon shiririta duka gurin shi ake tuƙewa. Don shi ke taimakawa, kowa ya san shi a gari wajen taimaka ma shiririta. Amma a addini fa, wallahi ko kusa ba a zuwa kusa gari shi. To haka shi ɗaya yake maka. Shi kuma wallahu ya yi dukumul magfira. Allah ya nemi ku wa'adi da gafara, ku ciyar in gafarta muku. Allah na faɗa maka wane ɗan wane, ɗibi dukiyarka ka bayar, gobe za ka mutu, da ka bayar da ita za ka shiga aljanna. Shi kuma shi ɗaya koma gefe yana faɗin kada ka yi ma Allah ɗa'a, ka yi mini ɗa'a, kada ka ciyar, idan ka bayar za ka yi talauci. Ana a haka kwatsam sai mala'ikin mutuwa ya afko maka. A lokacin ne za ka ɗaga hannu, rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujibi da'awataka wa nattabi'ar rusul. A Ubangiji kai muna jinkiri zuwa wani ɗan lokaci makusanci. Wallahi a lokacin ne za ka yi gurin ina ma a ce ka kasance musulmi. Rubama ya waddu allazina kafaru law kanu muslimin. Allah ce zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun. Ya kai Annabi Muhammad, ka ƙyale su, samu su ido. Su ci abin da suke son ci a duniya, ba dai ba su taimakon addini Allah ba. Wa yatamatta'u, kuma su rayu irin rayuwar da suke so. Mota sai wadda suke so, gida sai irin wanda suke so, ƙasa sai wadda ba su ga damar zuwa ba. Sutura tasu ta fi ta kowa, komai nasu ya fi na kowa jin daɗi zalla. Wayulhihimul amalu, kuma gurin duniya ya ɗauke musu hankali. Kullun abin da suka samu bai wadace su ba. Kullum ba su guri ma Allah abin da ya ba su. Allah Maɗaukakin sarki ce fasaufa ya alamun, da sannu za su sani. Yana nan wajen biɗan better life ɗin nan, wajen biɗan duniya, wajen ƙarin mukami da ƙarin matsayi, kwatsam sai ya ji shi cikin kabari. Matsayi, dukiya da wata gadara duka sun ƙare. Daga nan sai azaba ta fara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ana yi muku bala'i a cikin kaburburanku. Fitina wadda ɗan adam bai taɓa sani ba, wallahi ana yi mana ɗan adam ita a cikin kabari. Don haka babu maganin fitina face bin Allah. Ko babu abin da ke ja maka rahamar Allah face yawan taɗawu'i, musamman sadaka fi sabilillah. Domin ku Allah ya faɗa irin ladar da yake basuwa ga masu ciyar da dukiya fi sabilillah. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa masalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah ya ce shuka guda ka girbi 700, kuma idan muka so mu lullunka maka linkin ba linkin. Amma sai masu hankali suke haka. Wani kuma idan an matsa an ce a ciyar da dukiya saboda Allah ko? Ga miliyoya a banki ya kai ya aje, ₦5 ce ko ₦10 ita ce fi sabilillah. Amma idan aka zo mishi gangami na ƙwallo fa, zai ware kuɗi dubbai ya zube. Idan aka zo mishi gangami na wata sharholiya ta duniya, zai ware dubban kuɗi ya zuba. To wallahi akwai irin kyauta wadda Allah bai da buƙata da ita. Domin ku Allah Maɗaukakin sarki ya ce fala tayammamul khabisa minhu.
فلا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fala tayammamul khabisa minhu.
Kada ku yi nufin mummuna daga cikin dukiyarku, tunfiquna ya zan shi za ku ciyar. Ya zanga dukiya mai yawa amma mummuna za ka ciyar. Menene mummunan? Ya ce walastum bi akhizihi. Ku da a ce ku ne ke da buƙata, idan aka ɗibi wannan dukiyar aka baku, baku sonta. Allah na da buƙata, ka bashi ₦5 ko? To da kai ne ke da buƙata aka ɗauki ₦5 aka baka, kana jin daɗi? Shina illa an tugmidu fihi. Duk wanda ka roƙa ya baka ₦5 sai ka ɓata rai. To kada ku yi ma Allah haka. Idan za ka ba Allah, to ka ba Allah mai kyau. Domin Allah ba wulaƙantacce ba ne. Don haka ba za ka wulaƙantar da shi ba. Ko a wurin sadaka akwai yanda ake wulaƙantar da Allah. Don haka duk abin da za a yi, kai mai kyau. A wani gurin Allah Maɗaukakin sarki ya ce, lan tanalul birra hatta tunfiqu.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce lan tanalul birra, ba za ku samu aljanna ba, ba za ku samu rahama ba, ba za ku samu gafara ba, ba za ku samu matsayi wanda kuke so ku samu a kaburburanku da kuma yinin kiyama ba, hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Abin da idan ka bayar da shi kai ma kana son shi a baka shi, to irin wannan za ka baiwa Allah. Amma abin da idan ka bayar kai in an baka shi baka da buƙata da shi, to ko da ka ciyar da shi fa ba za ka samu wannan matsayin da ake nema a samu ba. Shi ne wani daga cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallahi, Allah ya saukar da wannan ayar, kuma Allah ya shaida ba ni da ta dukiya da nake so face wani lambu da ake kira Bairuha. Ya ce shi ne gare ni, wanda lambu ne mai yawan 'ya'yan itacen dabino. Duk wani Balarabe na ƙauna a ce na da wannan lambun. Haka ne kamar yau ka ce kana da wata supermarket, ka ce take gari ka, wadda ta shahara ga gari, kowa ya santa. Ya ce to wannan lambun shi ke gare ni. Lambu ne wanda har manzon Allah ke shiga ciki ya sha ruwan shi saboda daɗin ruwan. Ya ce ya Rasulullahi, kuma Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ya ce don haka na bayar da wannan lambun ya Rasulullahi fi sabilillahi, arju birraha, arju birraha, arju birraha. Mukalirin wannan. Wannan shine Abu Talha al-Ansari. Wallahi ‘yan mazan jiya, ‘yan maza sun ƙare. Waɗanda ke kece ma addinin musulunci reni, waɗanda ke kece ma addinin musulunci takaici sun ƙare. Irin su Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma nafa'ani malun qattun ma nafa'ani malu Abi Bakrin. Yace dukiya bata taba amfani na ba da ɗai yanda dukiyar Abubakar ta amfani.
Wannan tambaya ke cewa, malam, idan har mutum zai bar yar shi ta je higher institution, waɗanne irin abubuwa ne ya kamata ya kula da su? A gabanin malam ya amsa tambaya, kada ku manta gobe insha Allah za a zo da MP3 wanda ya ƙunshi
Tashin farko. Domin fa innahu ahsanu lil farji ko ya fi tsarewa ga farjinta. Sa'annan na biyu, ya zan ya bata tarbiyya tun tana gida, tana da tarbiyya ta gari. Sa'annan na uku kuma mijinta da shi su yi tsaye su kula da yanayin zamanta a higher institution ɗin. Na huɗu kuma ya zan karatun da za ta yi karatu ne wanda al'ummar musulmi ke buƙata min ma labudda minhu. Sa'annan na huɗu kuma ya ci gaba da addu'a na Allah maɗaukin sarki ya kiyaye ta kuma ya kiyaye shi da sauran 'ya'yan musulmi.
To wannan yake cewa tunatarwa ce kawai malam, a bana da muka buɗe tafsirin bana kayan alƙawalin zaka fito da bayani tiryan tiryan, zaka kuma zo da kayan aiki ka yi bayani mutane suna kallo.
A lokacin na zo da wasu kayayyakin aiki, akwai waɗanda ban zo da su ba, bayani ne akan ganin wata. To sai gashi daga baya muka yanke shawarar ma dai a aje kayan a yi bayani, insha Allahu mutane za su gamsu da bayanin da aka yi na cewa ganin wata Akwai nisa ko kuma wasu gyaffa na duniya waɗanda dole ne ganin watanmu ya saba da nasu, bisa ga yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci duniya. Domin yau muna Juma'a ko? Akwai waɗanda yau idan ka buga musu waya za su faɗa maka su suna Alhamis ne. Don haka babu yadda za a yi azumin mu ya tafi daidai. Idan mun ga wata ranar Juma'a, to su Alhamis suke. An fahimci wannan? Yanda lokutanmu suka bambanta a irin nisan bambanci haka, dole ne ganin watan mu ya bambanta. Sannan na bamu misali, akwai kuma mutane waɗanda suke a Arctic region, waɗanda hita batun ganin wata ma wasunsu tun lokacin da kuka yi zaɓen shugaban ƙasa, April 18 ne zuwa 19 ko? Tun lokacin nan da safiya ta waye har yanzu ba a yi magariba ba. Yau kwanan su 4 da yin magariba, sai 21 ga watan August. Sa'annan idan daren ya yi kuma, shi ma zai ɗauki yawan irin wancan lokacin kamin safiya ta waye. Haka al'amarinsu yake. Ashe kun ga dole a samu irin wannan bambance-bambancen, saboda yadda Allah ya halicci duniya shi ya halicci ta a samu bambance-bambancen. Sannan ga hadisi a Sahihu Muslim mai nuna in an samu irin wannan bambancin babu matsala don an samu bambanci na ainihin ganin wata. Sai dai a kiyaye, kamar munan zuwa Saudiya bambancinmu na lokaci bai da yawa, sa'a 2 ne ko? Don haka ganin watanmu duka yana iya zama guda. Amma irin kamar ƙasar China da ƙasar ainihin abin nan Eskimo ko kuma Alaska, wayanda suke da bambancin kwana guda zunzurutu awa 24. To irin wannan dole ya zamanto suna da bambanci na yadda suke ganin wata. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Wannan yake cewa Allah ya ƙara malam lafiya, don Allah malam ina son a ƙara min bayani akan sittu Shawwal da kuma falalar da ke ciki.
Sitta Shawwal azumma ne guda shida da annabi ya karantar bayan an gama Ramadan a watan sallah, wanda shi ake kira watan Shawwal, musulmi su yi. Ya ce duk wanda ya yi Ramadan ya kuma bi shi da sitta Shawwal ɗin nan, to kamar ya azumci shekara ne. Malamai suka ce Ramadana wata ɗaya ne, an ce kuma kyakkyawan aiki ala ashiri amsaliha, Allah na lunka shi 10 ko? Kenan wanda ya azumci wata Ramadana in an lunka 10, kamar ya azumci wata nawa ne kenan? Wata 10. Waɗannan sitta Shawwal ɗin idan an lunka su 10 sun zama nawa? 60. 60 wata nawa kenan? Wata 2. In ka tara biyu ɗin nan da 10 su tashi nawa? Kaga kamar ya azumta shekara kenan. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Wannan yake cewa don Allah malam, menene hukuncin mahaifiyar da idan 'ya'yanta suka yi mata laifi, maimakon ta yi masu addu'a sai ta kama ɓacin su?
Annabi ya hana haka, yana a Sunan Abi Dawud. Idan aka samu mujallar na 4 na littafin Aunul Ma'bud na Shamsul Haq Azimu Abadi, annabi ya ja kunnen iyaye, ya ce akwai wata sa'a ga yini da ake kira sa'atul ijaba. Idan uwa ta ɓaci ɗanta ko ta yi mishi mummunan roƙo a cikin wannan sa'ar, Allah zai karɓa, kuma wannan abin zai zama mishi kamar lalle ya kama shi, sai ya mutu ana ce mishi ɗan iska, shege, wulaƙantacce. A ce ɗan wane, a ce ɗan wance ne, ko ɗan wane, a ce ɗan wane ne, sai duka an zage shi ga al'umma a gari ko ina sai ɓarnar shi ta kai. Don haka iyaye su kiyaye. Sa'an nan akwai addu'o'i waɗanda ba a mayarwa. Addu'ar mahaifi ga ɗa in ya roƙa ba a mayarwa. Don haka idan mahaifi ya ce kai ɗan iska Allah ɗebe maka, to shikenan albarka za ta cire. Ƙarshenta kuma mahaifin ko mahaifiyar su za su dawo kuka ko? Don gare su zai fara. Jibi ma sai ya buge uwan ko ya buge uban ya wuce. Abin faɗi ya shiga cikin al'umma. Don haka iyaye a kiyaye. ‘Ya'ya da Allah ya baku amana ce damƙa muku, kuma a yinin kiyama zai tambaye ku wannan amanar. In ku riƙa ta kuma in mummunar addu'a kuka yi mata ta lalace duka Allah zai tambaye ku. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Shi ko wannan cewa ya malam ni na haure na na gaba ya cire, ko na samu in sa irin na roba wanda aka yi asibiti?
Babu laifi, za ka iya sa wani haure. Akwai wanda aka datse ma hanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi dama ya sa wani hanci ko? An fahimci wannan, sai dai ba hancin mutum ne ya sa ba, hanci ne na ƙarfe na zinari, sai ya laƙa shi a daidai inda aka datse shi.
Domin ya rufe wannan munin da ke ga wurin.
Wannan yake cewa wai ko mutum wanda ake biya azumin Ramadan ya samu ya sitta Shawwal?
Ya samu ya yi saboda falalar da ke ciki, tunda Ramadan yana da sauran lokaci mai tsawo da ake iya ranka shi ko? Akwai tsawon lokaci. Ummul Mu'minin Aisha ta ce an saba biyar ta Ramadan ta kasa ranka shi sai cikin Sha'aban. Bayyuwa ko mace bata yi azumin nafila ko guda ba har Sha'aban ya sake zagayowa. An fahimci wannan? Don haka zai iya yi azumin nafila tunda dai akwai sauran lokaci wanda zai iya rama na farilla. Amma shi wannan na sitta Shawwal lokaci gare shi ƙididdigagge wanda idan ya wuce shi kenan falalan ta wuce. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Tambayar shi guda yake cewa wai da Allah yana so a yi mashi bayani kan salatul tasbihi.
Akwai wanda ya wannan tambayar irin abin da yake sai an gwada maka shi aikace, ai maka bayani mai tsawo. Na ce a riƙa samu na ko gida ko a samu wasu malamai za su yi bayani yadda salatu tasbih din take. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على.